Ga abin da Sanata Ndume ya faɗi akan haraji, yake isar da saƙo wa Bola Tinubu. Shi kaɗai ne Arewa yake iya faɗin gaskiya. Babu wani sanata gaba ɗaya kaf da zai fito fili ya yi magana banda Sanata Ndume. Sauran sanatan kawai 'yan yarima ne a sha kiɗa. Sun je neman abun aljihunsu ne, amma ba sa faɗin komai a House. Kullum 'yan seconded ne, "I support the motion. Ina goyon baya, ina goyon baya," saboda abun da suke samu. Ga abun da ya faɗi, ga abun da ya faɗi. Ya ce tax reforms, maganar haraji, North is an asset. Mu muna da daraja, mutanen Arewa, Arewa tana da daraja. North is not a liability to Nigeria. Ya ce mu ba 'yan cima zaune ba ne, kar a kalle mu a matsayin parasite wanda sai dai a ɗauka a basu, basu da wani abu. Mu ba haka muke ba. You understand? Idan kun iya tunawa, maganar haraji da President Bola Tinubu ya kawo, ya kawo ne saboda ya ɗaga yankin shi, ya zama na cewa mu yankinmu ya koma ƙasa. A yanzu idan aka ce kowane yanki, musamman kowane state zai fidda arzikin state ɗin shi ya biya salary da kuma wayansu ayyuka da za a yi na state. A gaskiya state da za su koma baya shine arewacin Najeriya. Dalili a nan shine mu mun ɗauka cewa abun da muka yi wa 'yan kudu ko kuma abun da muka yi wa sauran yanki cewa su ma za su yi mana. Musamman in ka duba shekaru lokacin Sardauna, da arzikin gyaɗa da auduga aka gina refinery, aka gina, aka tona mai na yankin South South, you understand, da sauran wayansu abubuwan da aka gina. Har ma seaport na Lagos da aka yi duka da kuɗin gyaɗanmu ne da auduga. Mu gani muke ƙasa ɗaya ne. Su kuma yanzu suna mana kallon cewa ƙasan nan fa yanki uku ne ma, you understand? In ka duba ka gani, Lagos kaɗai za su iya biya wa state 20 a Najeriya, za su iya biyan su allocation na salary, za su iya ba da salary wa state guda 20 a Najeriya, because budget ɗin Lagos kaɗai, Lagos tana budget na miliyan 3 ne. Miliyan 3 take budget, you understand? A Lagos duk wani kamfani da ka sani a Najeriya, duk wani banki da ka sani a Najeriya yana Lagos ne. Duk wani manya-manyan arewa bankin, kamfanoninsu yana Lagos ne. Haka ma banki da ke Najeriya yana Lagos ne. Shi ya sa Buhari, da yake mutum ne mara ilimi, ya je ya rufe mana land border. Land border ne kaɗai arewacin Najeriya muke da shi saboda bamu da ruwa. You understand? Banda ruwan da ke kogi, bamu da wani ruwa. You understand? Ya je ya rufe border. Ta nan mutanenmu suke fito da suke shigo da kayayyakin motoci da kayayyakin gwanjo da wayansu abubuwa da ke ƙasan waje irin su Niger, Chadi da Benin, you understand, Republic da sauran ƙasashe wanda muke samu, mutanenmu suke samun ayyukan yi, suke ciyar da iyalansu da sauran abubuwa. A lokacin Buhari sawa yayi ma a harbe su saboda baya kishin nashi. You understand? Baya son nashi. Yanzu gashi mutumin ya zo yanzu an rufe, har yanzu border yanzu a rufe yake, amma seaport ta nan suke samun kuɗin shiga, ta seaport, ta ruwa, ta nan suke samun kuɗin shiga. Amma ka gani, mu ba ma yin abu da hangen nesa. Yawanci mutanenmu ba sa yin abu saboda mutanenmu. Shi yasa kullum muke cikin wahala. Yanzu gashi nan sun ce maganar harajin nan saboda me? Su ɗaga yankinsu ne. Yanzu this month allocation da nake muku magana, this month allocation, allocation na December, zan ba ku state Imo State. Imo State ta samu 26 billion. 26 billion ɗin nan fa state kusan biyar ne zuwa uku a arewacin Najeriya, zuwa huɗu zuwa biyar shine allocation nasu za in an raba, state biyar ne a arewacin Najeriya. Shine gwamnonin arewa suke magana cewa ba su yadda ba, ya za a ce state kamar Imo State bata wuce Zamfara State ba an ba 26 billion? To target ɗin Tinubu, bari in gaya muku target ɗin Tinubu 2027. Target ɗin Tinubu, ya san cewa 90% na arewacin Najeriya ba su zaɓe shi ba wannan karon. So yanzu yana ƙoƙari ya ga cewa ya faranta wa 'yan uwansa kudu. Ba magana addini ake ba. Shi dai kudancin Najeriya yanda zai faranta musu rai su zaɓe shi. Shi yake yin abu, yana ta yin abu yana faranta musu rai saboda su zaɓe shi. Inyamurai ne ko yankin South South ne ko yankin shi. Ba magana addini ba ne, yanda za a yi winning zaɓe ne. Arewacin Najeriya ne ake saurin ruɗan ku, ake saurin cutan ku. In an zo sai a cuce ku, in an zo kuma sai a kawo muku magana addini a ce ai kaza kaza ne, ku kuma sai ku yiwu sai ku bi. Ana cutan mu ta addini ne. And in real sense shi wanda President Bola Tinubu ma Shi ba musulmin kirki ba ne, ko fatiha ma bai iya ba. Balantana addini ma baya yin shi. Amma mutane kawai su sun ɗauka an ce musu musulmi su ke yiwu. Su ba sun yi saboda su ci zaɓe ne, ba wai sun yi saboda addini ba ne. In fact, ministocin shi ma gaba ɗaya wanda ba musulmai ba ma sun fi yawa. So ɗan arewa ne ake yaudara, ake cuta. In an zo sai a ringa amfani da addini, shi kuma yana bi. While in real sense wanda suke amfani da addini, su kuma malaman da suke ce maka zaɓe nan, malaman nan duk suna da motoci, suna da gidaje masu kyau. Ana ba su wani abu, gwamnati tana amfani da su because 'yan siyasa sun riga da sun san cewa malamai ne kaɗai mutane suke girmamawa. So su kuma suke amfani da malamai saboda me? Idan malami ya gaya maka magana, ba wanda ake saurin jin maganan shi ko kuma girmama maganan shi sai malami a arewacin Najeriya. Shi yasa 'yan siyasa za ga sun ɗauki kuɗi, idan ya yi wani abu sai a ga a ɗauki kuɗi. Kamar abin da ya faru na Sanata Barau ɗin nan, akwai malamai guda huɗu zuwa biyar wanda an gaya min sunansu. Ɗaya daga Gombe, ɗaya daga Kaduna, ɗaya kuma daga Kano, wani matashin malami. Su an tura musu kuɗi abu saboda su kare Sanata Barau, kuma sun kare shi. In kun iya tunawa, ni ba sai na faɗi suna ba, zan faɗi suna ba. So abin da yake faruwa a arewacin Najeriya kenan. Ana number one problem ɗinmu a arewacin Najeriya shine malamai. Malamai sun koma makwaɗaita, ba sa tsoron Allah. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli YouTube channel, duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, ya je YouTube channel ɗina, ya je danna min subscribing da Allah. Allah sa mu dace.